Kiristoci sun tada rikici kan shirin Jamilun Jidda. Dawowar Ali Jita da Habu Taɓule Kwankwasiyya ya tada ƙura. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Kiristoci fa sun yi magana kan shirin Jamilun Jidda da ake a halin yanzu, inda suka yi alawadai kan abubuwan da ake nuna addinin Kiristanci a kai, wanda hakan ya nuna ba su ji daɗin abun da ake a cikin shirin ba. Lallai dai wannan abu ya kasance a cikin shirin Jamilun Jidda ana nuna yadda Kiristoci ke rayuwa da kuma wasu abubuwan da ake nunawa, inda wannan mutumi dai da ya yi magana kan bin haƙƙin Kiristoci ya bayyana cewa abun bai masa daɗi ba kwata-kwata kan irin yadda ake nuna addinin nasu ta wani fuska daban ba ta fuskar da ya dace ba. Lalle wannan abu dai shine ya ɓata wa waɗannan Kiristoci rai, wanda har ta kai ta kawo wannan mutumi ya fito ya yi magana domin kare haƙƙin addininsa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bin Yesu Almasihu, barkanmu da wannan rana, barkanmu da yau. Dukan yabo da godiya da ɗaukaka su tabbata ga Ubangiji Yesu Almasihu, Ubangijin dukkan duniya. Yau magana da zan yi game da abin da ya shafi wato wani fim da ake nunawa, ana ce masa Jamilun Jidda. Shi a cikin wannan fim gaba ɗaya in ka lura tsabaragen cin mutuncin Kirista ne da cin mutuncin addinin Kiristanci. Kuma a haƙiƙanin gaskiya abin ya yi mana ya ɓata mana zuciya ƙwarai. Wanda inda su ne za a yi ma haka, wallahi ba ƙaramin tashin hankali da yaƙi za a yi ba. Kai, kalmomin da ake amfani da su da kuma yanayin yadda ake amfani da su, kana gani muraran cin mutunci ne. Wato abin da nake so, inda mu ne muka yi da yanzu magana ce, yaƙi ce. To amma da yake su suka yi, to ba komi ba ne. Tun da Kirista suka yi ma su, ba kowa ba ne. Kowa ma yana jin tsoron ya fito ya yi magana. To mu ne ba mu tsoro, muke fitowa mu gaya mu kowa gaskiya, ko mutum yana so ko bai so. Me yasa za su yi haka a Kano su sha? Saboda su suke da majority, su suke da ƙarfi, su suke da gwamnati. Su yi duk abin da suka ga dama lafiya. Amma ku sani, fim ɗinku ba iya Kano yake tsayawa ba, yana zaga sassa daban-daban na duniya. Kuma wato idan aka maimaita muku irin wannan, muna da tsagerun yara waɗanda suka fi kuma rashin kunya, muna da su. Taushe su muke, muna ba su haƙuri, muna hana su su yi irin waɗannan abubuwa, saboda mu ba koyarwar mu bace. To amma abin da kake so a yi maka, kai ma sai kai ma waɗansu haka. Mudun da kuka auna da shi za a auna muku. Duk abin da kuke tunani kun yi ma wani kuci banza, to gaskiya lokaci ya wuce wannan. Lokaci ya wuce na cin banza ɗin nan ka zo ka yi mutane yadda ka ga dama ka wuce. A yanzu ba irin wannan lokacin muke ba. Gaskiyar magana, ba mu sassauta ma kowa, duk wanda ya taba mu daidai muke da shi, muna ba shi amsa daidai abin da yake buƙata. Saboda haka nake kira gare ku, ku gyara. Na biyu, bara an yi wani fim da ake ce masa Labari Na. A cikin wannan fim sai aka yi wani mai suna Mahmud, kuma aka nuno shi yana shaye-shaye. Kai tsaye Daurawa ya taka musu birki, ya ce su bari, saboda me? Annabi, sunan annabi ke gare shi, kuma an gan shi yana shaye-shaye, an gan shi yana abubuwa kaza kaza, bai dace ba. Bai dace da tarbiyyar addini ba, bai dace da abin nan ba. Ni kuma na ga daidai yayi, saboda me? Mutuncin addinin sai ke karewa. To yanzu yau kun tsallako kuna ta zagin, kuna zagin addinin mu. Ku yanzu in tsanantawa ne ake, ai addinin ku ne ake tsanantawa waɗanda suka bari. Addinin ku ne ya ce man baddala dinahu faqatuluhu, wanda duk ya bar addini a kashe shi. Addinin ku ne ya faɗi haka. Amma a cikin fim ɗin ku zo kuna cewa wai Kirista zai kashe waɗanda suka musulunta. Kaga cin mutunci ne da cin zarafi. Cin zarafi ne iya gwargwado. To amma babu damuwa, ku ci gaba da yi. A juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashi.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu kuma shine dawowar Ali Jita da Habu Taɓula cikin Kwankwasiyya fa ya tada ƙura a halin yanzu. A halin yanzu dai wannan abu dai sai dai mu ce abubuwa sun juye, domin kuwa Ali Jita a kwanakin baya an ga ya fita ya je shi gurin APC, inda ya shiga jam'iyyar, inda har Sanata Barau ya karɓe shi da hannu biyu. Haka zalika shi ma Habu Taɓule ya fita daga Kwankwasiyan inda ya koma APC. To sai dai a halin yanzu kuma kwatsam sai aka ji labarin cewa Habu Taɓule da kuma Ali Jita sun sake dawowa gurin Abba Gida Gida, inda suka dawo tafiyar su ta Kwankwasiya. Wanda mutane da dama suna kiran irin wannan abun da su Habu Taɓule da Ali Jita suka yi da mai suna aje a wanki gara, domin ko sun wanko gara sun dawo. Tabbas irin waɗannan abu ya sha faruwa a siyasa, amma na Kano ya sha bambam. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ai sa shi zai samu.
Magana ta ƙare.
Dan matso saboda wannan. Ko mu ɗan yi haka. Yayi? A'a, ku shigo Ali.
Ya ai gaba ɗayan mu saka hula ciyan nan.
Masha Allah, Ali ya da. Ali tana nan. Excellency ne zai koma.
Okay.
Shi ma yanzu.
Yanzu shine ya ja ni ya shawarce na zo ka rabu da Jiya su da call me overnight.
Jiya ya zo, jiya ya yi. Kullum yana nan yana kira, shi ya kira Abubakar Sani.
Wallahi, call me yesterday. Even now they are waiting for tomorrow to go to Abuja.
Anyway.
Mai karya gada, Musa mun kwanta kiɗa, ƙauna ce Allah ya haɗa, nasarori abadan abada, ka ci gida domin ka gada, idan ka taho sai dai su raɗa, Honorable Hassan Shehu faɗi, a yi waƙa baitoci da kiɗi, Nasarawa kun zarta su.
A yanzu nake ganin wani labari, ta tabbata dai sun wanki gara din, cewar Abu Taɓule da wato ainihin Ali Jita da wato ko su ne dai iyakacinsu dai aka tura min cewa Angulu ta koma gidanta na tsamiya. Ina shiga Facebook na ga abubuwa ratatatata postin mutane wasu na ta mamaki. To menene abin mamaki? Abin tambaya, ku da kuke mamaki, ni wallahi ku kuke bani mamaki. Domin mai irin wannan magana da muka fito muka faɗa, irin wannan harsashen muka fito muka faɗa, aka samu wasu marasa kunya suka fito suka dinga yi mana rashin kunya da rashin da'a, suna ganin cewa kamar muna da wani kulli da wani mai gidansu. To yanzu lokaci yayi da ba kulli ba, in kulle kulle za ku ce mana da shi da mai gidanku, dama dawwaman mu ake ana cewa mai shiru mai shiru, amma fa lokacin da za a yi shirin ya ƙare. Domin abu ake na social media, kuma billahi lazi la ilaha illa huwa lokaci ne da dole sai mun ba da raddi. Mai girma DSP Barau Jibrin Maliya, duba da irin alhamdulillahi ayyukan alkhairai da kake yi a kala-kala ga sunan wanda yake za a yaba maka, za mu fara da yabo kafin korafi. Amma mai girma sanata ya sani cewa tunanin da kake na ka karɓi yan Kwankwasiya, baka taba karɓar ɗan Kwankwasiya ba. Dukkaninsu da kake ganin su yan setup ne. Dukkaninsu da kake ganin su kafin su zo sun rubuta ranar zuwansu da ranar komawarsu, kamar yadda suke faɗa ta bakin su, gara suka zo su wanka su koma. Kuma wannan ya samu asali ne, ya samu tasiri ne daga yaranka masu baka shawara waɗanda su suke kawo maka su. Zama suke yi su tsara fim ɗin cewa ku taho ku zo ku wanki oganmu. Suke cewa kai baka taimakon su, ka zame musu inuwar giginya na nesa ka sha zaki ake cewa su zo su kuji, sai su haɗo setup da su, sai su je su ɗauko kinkimeman wani wanda kake ganin cewa kamar celebrity ne ko kake magana, sai su kawo shi, sai su ce gashi zai koma jam'iyya, sai ka ɗau miliyan 10 da in ka bashi yar miliyan 10 da yan motarsa da ɗan SL irin, sai a ba su percentage. Su wa'annan wayanda suke kawo maka su ɗin da wayanda suke rufe maka ido suke baka shawara suke ɗora ka a wannan, su suke cin amana ka. Wannan janun ne nake gaya maka. Sai su zo su karɓi percentage. Idan an ba da miliyan 10 nan a ba su, na rantse da Allah da ya halicci ba wani mutum da aka kai gaban Barau wanda ba a karɓi percentage a hannunsa ba, billahi azimu babu. Idan sun kawo maka su percentage suke karɓa. Shi yasa baka da daraja, baka da mutunci a gurin waɗanda ka karɓa. Saboda me? Percentage ne ake karɓa, sai an fara cire percentage in wane ne ya kai ni. Idan aka cire percentage sai kuma sauran bayani ya biyo baya. Kasuwanci ne ake yi da kai. Shi yasa ba sa son a taimaki waɗanda suke cikin 'yan jam'iyya, domin mai ɗan jam'iyya kar ta san kar, inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. Suka gwammace su je su samo ɗan Kwankwasiya, sun da kaga sun ga kana da sha'awar kai wannan karɓa karɓan, sai su je su kinkimo ɗan Kwankwasiya sai su kawo.
Iya abubuwan da suka faru, idan da masu ƙaunar ka ne, masu son ka ne, su za su taka ma burki daga wasu abubuwan. Amma kullum ƙara baka shawara suke ka ci gaba da karɓa. Wala Allah kai da kyakkyawan niyya kake yi, da kyakkyawan yaƙini a cikin zuciyarka. Amma fa ina mai baka tabbaci da yaƙini, ka yi bincike waɗannan abubuwan da na gaya maka, a gaya maka me yake faruwa, ka tambaya duk wanda ka ba wa kuɗi nawa aka karɓa percent a hannunsa. So wannan abubuwan ya kamata a jam'iyyar APC a ce an gyara su. Naka kake ɗauka ka inganta. Kaf Kannywood, kaf Kannywood, na rantsi da Allah baka da mai ƙaunarka mai son ka kamar ɗan ƙuda. Kaf Kannywood baka da wanda zai maka aikin da ɗan ƙuda yake maka, saboda shi 24 hours work ne. Idan ɗan ƙuda ya tashi daga bacci, ina kafin ya kira Allah ma sai ya kira Sanata Barau Jibrin Maliya. Idan ɗan ƙuda kai ɗan ƙuda, idan ana batun bar Sanata Barau Jibrin Maliya, ɗan ƙuda zai yi ma yana sallah, in ka ce Barau ya idar da sallah ya zo ku yi zancen Barau. Amma ina mai tabbaci da yaƙinin duk wani abu, wallahi ku rubuta ku ajiye, na rantse da Allah na.